Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 41. Asma. Ranar da ta kama ranar aikin suna, wato ranar Asabar. Tunda ta tashi da asuba bata ƙara komawa ta kwanta ba saboda gandoki. Bayan ta sallah kicin ta shiga ta fara haɗa breakfast. Aslam na masallaci, ko da ya dawo maimakon ya same ta tana karatun Alkur'ani kamar yadda ya saba tararwa kullum, sai ya ga ɗakin wayan. Fitowa ya shiga neman ta ɗaki ɗaki amma shiru. Can ya zo girma ta wurin kicin ya ji ɓirintun kwanuka. Mamaki ne ya kama shi, bai taɓa tunanin ganin ta a kicin a daidai wannan lokacin ba, balle ma yau take Asabar ba aiki zai ji ba. Ƙarasawa ya da sauri yana mata alamar lafiya take yi, me take yi a kicin yanzu da hannu. Dan lazimi yake bai da damar yin magana. Da fara'a ta ce breakfast nake haɗawa da wuri. Ka san yau ne aikin suna, ina son kafin 8:30 na isa can. Ɓata rai yayi shi ba maganar zuwa aikin sunan nan ya fara bashi haushi. Ko jiya ba ta da magana sai zancen zuwa aikin suna har dare. Shi har zancen ya gundure shi ma. Ya ga sai wani rawar kai take yi za ta fita. Wai wani 8:30 ya mata a can. Bai ce mata komai ba sai da ya gama lazumin shi ya shafa. Sannan ya ce ƙarfe nawa kika ce za ki je aikin sunan ma? Ta ce wai da na ce ko 8:30 ya min a can. Ko ya ka gani? Ko kana ganin yayi latti da yawa? Harara wurga mata sannan ya ce wato yayi latti ko? To ni na ma soke batun zuwa aikin suna. Na fasa. Matata ba baiwar kowa bace ba wacce zaki je ki ma aiki. Jin haka bata san sanda ta iso gaban shi ba, shi ma sai kawai ganin ta yi. Kafin ya ƙara faɗar wata kalma ta haɗe bakinta da nashi. Jin haka sai ya ƙara tallabe fuskar ta kawai shi ma. Ta yi haka ne don kar ma maganar ta yi nisa, ya kai shi ga rantsuwa don yanzu maganar nan da ya faɗa kamar ta sai da ya yanke ya faɗi. Ta san sarai zai aika don baya ƙaunar abin da zai raba shi da ita ko na minti ɗaya ne. Ita ko ba za ta iya jure ya hana ta fita aikin sunan nan yau ba. Dan tsabar sa abin ma da ta a rai har mafarki ta ga ta ga 'yan uwanta ƙawayenta. Shi yasa mai yau ta tashi daga ɗokin abin fiye da yadda take jijiya. Sai da suka kwashe mintuna masu ɗan yawa suna kisin ɗin juna kafin ta kwance kanta dan ta ga alamar bai da niyyar sake ta. Na Aslam mayin kiss ne bai kisi awa a haka ba. Bata kai kanta ba ma ya ta ƙare balle dukansu sauke ajiyar zuciya suka shiga yi kamar waɗanda suka yi wasan tsere. Yana kallon ta da idanun shi da suka canza launi. Ya buɗe baki zai magana ta wuf ta riga shi da ta ce dan Allah da manzansa ya Aslam kai haƙuri. Kar ka ce za ka hana ni zuwa aikin nan. Wallahi in ka hana ni zazzaɓi zai iya kama ni. Yana kallon cikin idanunta ya miƙa hannu ya dungure mata goshi cikin sigar wasa tare da cewa na ce ba za ki je ba ko? Ai ko inda kuka san ya wanka mata mari. Ta fashe da kuka amma daga jin kukan kasan na zallar shagwaɓa ne. Tsayawa yana kallon ta cikin muryar kukan da take yi na shagwaɓa tana yi tana bubbuga ƙafa a ƙasa kamar 'yar yaye. Ta ce ni dai dan Allah dan Allah dan Allah fa na ce yaya na please. Ta ƙare da jan please ɗin sosai cikin wani irin siga na jan hankali wanda ita kanta bata san ta yi ba. Wani irin yar yar yake ji a jikinsa, gaɓoɓin jikin shi gaba ɗaya sun amsa gayyatar da take masu. Ba shiri ya juya da nufin barin mata kicin ɗin dan bai gama lazumin shi duka ba. Yanzu ma karatun Alƙur'ani yake son ya je yayi. Aiko da sauri ta bi shi ta cikuikuye shi ta baya tare da kwantar da kanta a bayan shi. Hannayenta kuma ta zagaye shi da shi ta ɗaura su daidai mararsa. Kasancewar ya fi ta tsawo sosai. Ba shiri har bakin shi na rawa wurin cewa na ji na ji na amince zan kai ki amma tare za mu kafa ta kafar ki kin yarda? Jin haka yasa ta shiga tsallen murna tana cewa yes na gode na gode ya Aslam ɗina. Aiko tsallen take sai ta karkare birkita shi. Zagayo da ita ya gaban shi ya ɗaga ta sama cak ya ƙara samun falo da ita. Girkin da ba ƙarasa ba kenan. Dan suna zuwa falon kan tirisita ya dare ta ya bi ta ya danne. A zafafe ya shiga aika mata da zafafan romance duk da ba mayar mai da martani take yi ba dama. Dan ba ta iyawa sai take ga kamar zai ga rashin kunyarta. Hakan bai dame shi ba sai da ya rage zafi sosai ya rabu da ita. Duk da ba wai ya samu yadda yake so ba ne. Gaba ɗaya jikinta ya mutu ita fa ba iya haka ta so wasan ya tsaya ba. Ji ta kamar ta kamo shi ta dawo da shi ya sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi amma ba za ta iya ba. Sai bin shi ta da idanu har ya ƙule magananta. Ji ta kamar ta tsala ihu ita fa wannan lamarin ya fara isar ta. Ɗakin shi ya shiga ya faɗa toilet ya sakarwa kanshi ruwan sanyi idanun shi a rumtse. Hannu ya kai yana yamutsa sumar kansa shi karan kanshi ya gaji a halin yanzu matar shi kawai yake buƙata. Yana buƙatar 'ya'ya shi ma yana matuƙar ƙauna ya ga ƙwanshi. Kamar daga sama ya ji zuciyar shi na cewa duk kai ka jawo wa kanka wannan ɓata lokacin. Ta yaya zaka ce kana jiran abin da ka san ba zai taɓa yiwuwa ba? To in zaka yunƙura ka yunƙura, idan ba haka ba kuwa za ku shekara a haka.
Da haka ya karkare wankan da zai yi, ya shirya ya fito. Ko da ya fito falon bata nan, hakan ya sa ya nufi ɗakin ta, ƙudundune ya ganta cikin bargo. Shi ma bargon ya ja ya shiga tare da jawo ta jikinsa. Babu wanda ya ce ma ɗan uwansa ƙala, kowa da abin da yake sakawa a ransa. A haka barci ya ɗauke ta, yayin da shi kuma ko alamar gyangyaɗi baya ji. Haka ya cinye lokacin barcin safen da tunane-tunane, wanda a ƙarshe ya samar ma kanshi mafitar da yake ganin za ta ɓalle mai. Sai gurin 11 ta farka, lokacin Aslam tuni ya daɗe da tashi. Laliban shi ta yi ta ji baya kusa da ita. Kallonta ta kai kan agogon bangon da ke ɗakin. 12 saura ta gani. Salati ta rauka tare da durowa daga kan bed ɗin. Ta nufo falo. Bata gan shi ba, kawai sai ta nufi kicin da nufin ta haɗa musu breakfast mai sauƙi, tunda lokaci ya ƙure har haka. Yanzu fa kamata ya a ce tana shirye-shiryen ɗaura abincin rana. Tana shan kwanar hanyar da zai kai ta kicin ɗin. Tun kan ta ƙarasa ta ji wani azababben ƙamshi na mata sallama, da sauri ta ƙarasa. Ya juya baya, hakan ya sa bai san da isowarta ba. Sai ji yayi an rungume shi ta baya. Murmushi ya tare da cewa, "Kin tashi kenan?" Amsa ta bashi da shine baka tashe ni ba ko? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Sorry, bana son na katse miki barcin ki ne." Ta ce, "Ni dai ba wani wayo kawai kama. Dan ka shirya breakfast ɗin kai kaɗai. Kuma dai Allah ya tashe ni. Sai ka bar min na ƙarƙare. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe." Dariya ya kwashe da shi tare da cewa, "Kin makaro yarinya, sai dai na gobe, dan na riga na gama komai, sai ci kawai ya rage." Taya shi ta yi suka kai abincin dining. Nan suka zauna zaman ci, ya ce shi zai bata a baki. Haka suka yi ta cin abincin suna wasa kafin su ankara ƙarfe 1. Aslam da gangan ya dinga mata wayo, yana ɓata mata lokaci. Dan da gaske baya son fitar nan nata, amma ba yadda ya iya ne kawai. Haka suka yi ta yin komai a shiririce, ba su suka shirya ba sai ƙarfe 3. Shi ma da ƙyar ta samu ya wanka, dan da cewa barci zai yi. Gashi kuma su Batul da Amira sai karanta suke yi an ji ta shiru. Sai da ta saka mai kuka sannan ya miƙe. Ko da ya fakin a ƙofar gidan ya Rabi'a, da ƙyar ya bari ta shiga ciki. Da cewa ya ma zai jira ta har ta gama ta fito su tafi. Sai da ta roƙonsa ya yarda zai je ya dawo, amma sai ta mai kiss. Zaro ido ta tana bin inda suke da kallo. Ga mutane na girmawa jefi-jefi, wasu a ƙafa, wasu a mota. Ga gilas ɗin motar fari ne, ana iya ganin mutum, kuma a sauke yake ma. Ganin ta yi shiru ya ce, "Ke nake saurare." Wani dabara ne ya faɗo mata, ce, "Na yarda, amma ni ma da sharaɗi, za ka rufe idanunka tukunna." Bai kawo komai a ran shi ba, ya rufe ido tare da cewa, "Oya, bismillah." Hannunta ta kai setin idanun shi, ta yi waving, ta ga bai motsa ba, alamar dai ya rufe idon da gaske. Mika hannu ta ta buɗe ƙofar da sauri ta fice daga motar tana mai dariya. Jin haka yasa ya buɗe ido, shi ma dai dariyar ya shiga yi, kafin cikin ɗan ɗaga murya yadda za ta ji shi ya ce, "Za ki yi bayani ne yarinya, gobe ma rana ce." Gwalo ta mai tare da shigewa gate ɗin gidan. Sai da ya ga ta mai da ƙofar ta rufe sannan ya tada motar shi. Ya bar ƙofar gidan direct kuwa asibiti ya nufa gurin Dr. Bash, dan sun kwana 2 ba su haɗu ba sai dai a waya. Gaba ɗayansu suna zaune a falon zagaye da umminsu da bata yi awa ɗaya da isowa ba. Asma ce kawai babu a cikinsu. Fira ake cike da zaƙuwa da farin ciki da marmarin ganin juna. Tun kafin ta ƙarasa bakin ƙofar shiga main falon, yara Rabi'a take jin hayaniya da surutun suna tashi. Cike da zaƙuwa ta ƙarasa bakin ƙofar da sauri har tana ɗan haɗawa da gudu. Gani ta ƙofar a buɗe yake, hakan yasa bata tsaya wahalar yin knocking ba. Ta faɗa falon, bakinta ɗauke da sallama. Daidai lokacin da Ummi ke cewa, "Rabi'a, miƙo min wayata na kira Aslam ɗin na ji ko lafiya har yanzu bata iso ba." Sai jin sallamar ta suka yi kamar daga sama. Cike da tsananin zaƙuwa dukkan suka miƙe tare da rige-rigen yi mata oyoyo. Gangame juna suka yi gaba ɗayansu suna tsalle kamar wasu ƙananan yara, ko nauyin jikinsu ba sa ji. Sauran 'yan tsirarrun mutane da ke falon tuni suka bar abin da suke yi suka shiga kallon su. Sake juna suka yi kafin kuma ta shiga bin su ɗaya bayan ɗaya tana rungumewa. Lokacin da ta rungume Amira kam tsayawa ta yi jin tudun abu ya tokare ta. Ɗagowa ta ta matsar da ita baya kaɗan tana ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Gane abin da take kallo ya sa Amira saurin kai duka. Duka tafukan hannayenta ta rufe fuskarta. Asma ta bata kunya kuma ga Ummi a wajen. Dariya ta kwashe da shi tare da cewa, "Kai, masha Allah, abu yayi kyau, aure yayi albarka." Ummi da ke kallon su tana murmushin ganin abin nasu ba na karewa ba ne yasa ta ce, "To ya isa haka, ku ƙyale min ya ta zo ta gaisa da umminta." Sai lokacin Asma ta lura da Ummi, ai kam dai kwasa da gudu ta ta faɗa jikin Ummi da ke zaune kan kujera, ta kankame ta tana tsallen murna. Ummi kam cewa take yi, "Ya a hankali Asma'u, kar ki kada umminki." Ina ko sauraron Ummi ba ta yi ba. Sai da ta ji muryar yara biya a bayanta tana mata magana sannan ta sake Ummin ta ɗago fuskar ta fal farin ciki. Duk sun yi cirko-cirko a tsaye suna kallon ta, kowace cikin matuƙar farin ciki.
Ya Rabi'a ta ce, "Yayi kyau, wato ta ƙawayenki da umminki kawai kike yi ko?" Ƙarasawa ta ta rungume ta, ita ma tana cewa, "Sorry yayata, ke ma ai zan dawo gare ki." Ummi kam sai binta take yi da kallo. Ƙori ita fa ta hanga ta hango bata ga wani alamar ciki a cikin Asma ba. Idan idanunta ba ƙarya suke mata ba ma, sai ta ce ta kamar har yanzu a bajin ɗinta take. Dan daga yanayin tafiyar ta kawai ta gane haka. Don Ummi Allah ya mata wani baiwa irin su ne matan da da sun ga mace da sun mace kallon ɗaya suke gane yanayin da take ciki. Shi yasa kallon ɗaɗɗaya ta masu su Zara ta gane kowacce na da ƙunshi. Gabanta ne ya faɗi jin tunanin da ya faɗo mata a rai na cewa to ko dai har yanzu ba su sasanta ba ne. Taɓi jam, aiko da sake. Bari ta natsu, koma me ke ciki za ta je. Zama suka yi nan gaban Ummi aka shiga firar ya shiga mu. Kowa na faɗin irin da yadda ya missing sauran ana dariya. Batul ce ta kalli Zara ganin yadda take ta zare idanu. Yunwa take ji dan tunda ta samu cikin nan da ta ci abinci ko awa ba ta iya kaiwa za ta ji cikinta kamar an yi yasa. Gashi daga zuwanta aka bata abinci ta ci, bai wani daɗe ba. Gashi ba ta son ta ce za ta ci abinci kar su yi zargin wani abu. Dan kuwa irin tulin abincin da ta narka ɗazu, idan ta ce tana jin yunwa yanzu dole su saka mata alamar tambaya. Ita kuwa ba za ta so haka ba, son kunya take ji. Tunda ta zo take ta muƙu-muƙu da abinta, tunda cikin ba wai ya fito ba ne. Na Amira ne kawai ya fito sosai, sai ko na Khadija, wanda shi ma idan mutum ya ƙura ido zai iya gani. Sai dai fa ta makaro, don tuni Ummi ta gane kaf ciki ne da su, sai dai bata nuna ma ta gani ɗin ba. Batul ta ce, "Ke kuma lafiya kike ta mazurai kamar mai jin kashi?" Hararta ce tare da cewa, "A'a, mai jin zawo dai." Dariya sa Amira suka kwashe da shi. Ummi ta ce, "Oh Allah, na gode maka ni Amina. An yi aure yau watan ku 5 rabon ku da ganin juna, amma hakan bai sa kun fasa wannan hali naku ba ko? Kullum kamar masu ganin hanjin juna. Minti 2 shiri, minti 2 faɗa." Batul cikin dariya ta ce, "Ummi, kalla fa yadda take yamutsa fuska tana mazurai, kuma kawai don na tambaya sai ya zama laifi?" Ummi ta ce, "To ai ke ne baki yi tambayar a mutunce ba, ya za ki ce mata kamar mai jan kashi?" Batul ta ce, "Wallahi Ummi, na yi missing ɗinta ne sosai, so nake mu ɗan tuna baya." Dariya suka sa dukkansu. Ummi ta ce, "To kin kyauta." Zara kuma ta ce, "Ke dai wallahi baki canza ba." Khadija ce ta faki idanunsu ta saka hannu cikin ɗan purse ɗinta da tunda ta zo yake ƙanƙami a hannunta, ta ɓallo farin ƙasar ta kalba ta afa a baki tana tsotsa a hankali. Asma ta lura ta ce, "Sisto, abin kuma 'yar haka ne? Wani daɗi kika samu ne kike ci ke kaɗai? To kowa kowa ci shi ɗaya dai shi ɗaya zai mutu." Zaro ido Khadija ce jin Asma daga zuwa za ta tona mata asiri. Tunda take ɓallar abinta babu wanda ya lura sai ita. Amira ta ce, "Haba, shi yasa tun ɗazu nake jin ƙamshi na buso ne, to a san mana tunda sai mun roƙa." Ta faɗa tana miƙa hannu za ta ɗauki purse ɗinta da ke ita ke kusa da ita. Ai ko sauri ta yi wuf za ta ƙanƙame abinta, sai dai cikin sa'a Amira ta riga ta fisgewa. Ta kuma da ta za ta amsa da sauri ta ruga ta wurgawa ya Rabi'a. Aiko tana caɓewa ta ɓalle botir ɗin purse ɗin ta saka hannu a ciki, sai ga farin ƙasa cike da santana. Daga ledar ta tana nuna masu tare da cewa, "La la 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 la, ki ce abin ya zo in ji mai tsoron wanka. Masha Allah, na ga biyu, ki ce gaba nan gaba ina da suyar rago kashi kashi, saura su o'o da o'o. Allah ya raba lafiya Miss Kamaluddin." Tuni Khadija ta saka kanta a cikin cinyoyinta ta dunƙule wuri ɗaya, duka dariya suka saka mata suna tsokanar ta ta kasa ɗagowa saboda Ummi. Ummi kam da ke masa dariya ganin abin zai yi yawa sun saka ta gaba kar ma Batul da ta zaƙewa yasa ta ce, "Ƙyale su o Khadija, ai ba ke kaɗai na ga ba ke kaɗai bace na ga ke ma Batul ai cikin ne da ke ko?" Da sauri Batul ta ɗago tana kallon Ummin su. Zaro mata ido Ummi ta ce, "I haka na ce, ke ma cikin ne da ke ko na yi ƙarya?" Kasa ba ta amsa Batul ta mai da kallonta kan Zara ta ce, "Da ke ma Zara." Ai ko dai Zara ta yi tsuru tsuru, ashe duk boyon banza take yi tun ɗazu. Ummi ta ci gaba da cewa, "A to na ga gara ai tone tone tunda haka kuma kuka zaɓa. Ga abu a jikinku kuma amma kun take kun saka min ya a gaba." Shiru kake ji Batul ba baki ya mutu. Ya Rabi'a kan buɗa ta daddage ta rangada iya ƙarfinta kafin ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Wai ko momi na da wannan labarin ko kuma ni zan fara mata albishir?" Ummi ta ce, "Ta ina za ta sani, ni ma duka yanzu na gansu da abubuwansu." Ya Rabi'a ta ce, "To Ummi, ban ji kin yi lissafi da Madam Misisi ba, matar oga." Kallon Asma Ummi ta ce, "Kai, ita na ga kamar ma babu ko?" Ta faɗa tana kallon Asma alamar ita take tambaya. Ya Rabi'a kau kallon Asma ta yi ta riƙe haɓa tare da cewa, "Ke ko ma'ulle, me kika tsaya jira haka ake neman a barki a baya?" Ummi ta ce, "Barin da ita za ta gaya min bayani ne anjima." Ta faɗa tana ɗan hararar Asma wanda ita kaɗai ta fahimci hararar mai Ummi ke mata. Duk ta sha jinin jikinta dama tun da ta ji.
Kowa na da ciki banda ita, jikinta yayi sanyi. Zara kam sulalewa ta yi ta shiga kicin. Ta samu abinci a nan ta zauna ta shaƙe plate ta wuce. Ko da ta fito duk sun shiga ciki don yin sallar la'asar da ake ta kira. Ita ma cikin ta nufa a ɗakin da Ummi ta sauka ta same su suna sallah. Bayan sun idar, Zara tambayar ya Rabi'a ta ko akwai aikin da za a yi ne? Ya Rabi'a ta ce ba wani aiki. Duk ayyukan ba a nan za a yi ba, a can family house ɗinsu za a yi raɗin suna. Duk abin da ya shafi raɗin sunan a can za a yi. Ni kuma nawa abinci Yarbawa za su yi. Sai dai ko ku jera drinks da ruwan da aka kawo ɗazu a fridge. Ku bi duka fridge ɗin da kuka sani a gidan nan ku cika shi da ruwa da drinks har da na ɗakunan baƙin can da ke rufe na waje. Bari na baku keys ɗin. Ta faɗa tana miƙewa ta ɗauko keys ɗin a cikin side drawer ta miƙa wa Amira. Amsa ta yi ta ce to kuma je mu gama ko kafin fira ya ɓarke mu kasa tashi. Zara ta ce ai kuwa dai mu je. Miƙewa suka yi za su wuce, Ummi na zaune kan prayer mat tana addu'a. Gyaran murya ta masu, duk suka jiyo suna kallon ta. Nuna Asma ta yi sannan ta mata alamar ta tsaya ita. Cikin sanyin jiki ta dawo ta zauna a bakin bed. Gaba ɗaya walwalarta ya ragu. Haka kurum take ji kamar ta aikata wani zunubi ne. Ganin duk ƴan uwanta da aka musu aure tare suna da juna biyu, amma ita har yanzu tana nan matsayin virgin, ba ma a kai ga maganar ciki ba tukunna. Su Batul kuwa tafiya suka yi suka kama aikin da za su yi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Ummi fa nake muku fatan alkhairi.